Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa da mu a wannan bidiyon. Bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ka saurari kiran wayar budurwarka ko matarka ko ɗan uwarka ko ‘yarka. Saboda haka muna roƙon ‘yan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon nan ya burge shi. Saboda haka mu je mu fara bidiyon mu. Kai tsaye da farko abin da za ka yi shine za ka ɗauko wayar wanda kake so ka dinga sauraron kiran wayarsa kamar haka. Idan ka ɗauko wayarsa, za ka zo, abin da za ka fara yi shine za ka zo ka shiga phone call ɗin wayarsa kamar haka. In ka zo za ka danna wajen sa lambobi kamar haka. To, abin da za ka fara yi a nan shine akwai hanyoyi guda biyu yadda ake setawa. Saboda haka za mu nuna muku su duka gaba ɗaya hanyoyin yadda za ka seta. Da farko abin da za ka yi shine za ka zo ka danna star star guda biyu kamar haka, sai ka sa 21, sai ka saka star kamar haka. To, a nan za ka saka namban wayarka da kake so in an kira kai ka dinga sauraron budurwarka ko matarka ko ɗanka. Saboda haka a nan sai ka saka namban wayarka. Bari in saka namban wayata yanzu a nan misali kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa namba na, sai in zo in sa hash kamar haka, sai in zaɓi wani layi nake so in an kira in dinga sani. Sai in zo misali a ce SIM 2. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna mun "Calling forwarding registration successful." Wannan shine hanyar da ake yi ake yanzu. Da kamar yadda kuke gani, idan ka jawo saman wayar za ka kalli wani abu ya fito, gashi nan za ku gan shi, gashi nan kamar haka, gashi nan call forwarding ɗin nan. Wannan ita ce hanya ta farko yadda ake saita wannan. Sannan idan za ka cire kuma, abin da za ka yi shine za ka zo ka yi haka, za ka sa star, sorry, abin da za ka sa shine in kana so ka cire wannan za ka saka hash. Yadda za ka yi idan za ka cire shine za ka ɗauko ka danna kamar haka. Abin da za ka saka shine za ka saka hash hash, sai ka sa 21 hash, sai ka yi dialing. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna mana call forwarding, gashi nan ya nuna mana cewa ya fita. Kamar yadda kuke gani, yanzu in ka jawo saman nan za ka ga wannan abin ya fita. To, yanzu za mu nuna muku hanya ta biyu shi kuma yadda za ka yi ka saita shi ma. Abin da za ka yi shine za ka zo ka ɗauko wayar ɗanka ko budurwarka ko matarka wanda kake so ka dinga sauraron dukkanin kiran da zai shigo mata a waya. Saboda haka yanzu ka zo ka shiga nan kamar haka. Idan ka shiga zai buɗe maka daga saman nan, daga nan sama za ka zo ka ga wannan alamar guda uku nan, sai ka danna ta. In ka danna ta, abin da za ka yi, za ka zo ga call, ga setting nan a nan, sai ka danna kan setting. Idan ka zo a nan, inda za ka zaɓa shine za ka zo ka shiga wannan calling account ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Amma naka in bai nuna maka ba ma, ba ka da matsala. Sai ka zo ka zaɓi wani SIM kake so idan an kira ka dinga saurara. In ce su misali SIM 2. To, bayan ya nuno maka wannan, abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga, gashi nan wannan call forwarding ɗin nan, za ka zo ka shige shi kamar haka, sai ka danna kansa, sai ka ɗan jira ya searching, yana reading. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe mana, ya nuno mana wasu zaɓuka gashi nan. A nan za ku ga an rubuta always forwarding, gashi nan, nan an rubuta when busy, gashi nan an rubuta, gashi nan za ku ga an nuno mana zaɓuka guda huɗu. To, mu a nan zaɓin da za mu yi amfani da shi shine za mu zo mu ɗauki wannan zaɓi na farkon wannan, sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi, gashi za ku gani ya nuno mana inda za mu saka namban wayarmu. A nan namban wayarmu da muke so mu dinga sauraron kiran da ake a cikin wannan layin shine za mu saka a nan. Sai mu zo gashi nan za mu saka namban wayarmu, sa 08.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan ita ne number wayar mu. A nan wajen mu sata. Abin da za mu yi, sai mu zo mu danna wannan turn on ɗin nan, sai mu danna shi. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan, yanzu in kun duba za ku ga call forwarding a nan wajen. Sannan idan kuka jawo saman nan, za ku ga wannan alamar nan ta ɗazu ta hau call forwarding ɗin nan. To yanzu kamar yadda kuke gani, duk kiran da za a yi a wannan layin zai shigo mana cikin wayar mu, kuma za mu iya ɗagawa mu saurari dukkanin kiran da za a yi ta wannan layin. Wannan ita ne hanyar da ake yi ake saka wannan. Sannan kuma idan kana so ka cire ta wannan hanyar, shine za ka ƙara dawowa ka shiga nan wajen, ka zo ka shiga setting. Bayan ka shiga setting, amma kai naka in bai nuno maka wa'innan zaɓukan ka, baka da matsala. Za ka shiga, zo ka shiga account, sai ka zaɓi line. In ka zo, sai ka zo ka zaɓi call forwarding. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Yana reading. Za mu ɗan jira shi ya gama reading ɗinsa. Gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani, za mu zo mu shiga always forwarding ɗin nan. Wannan ita ne number mu da muka sa ta ɗazu, shine za mu zo mu danna, sai mu goge ta. Bayan mun goge ta, sai mu zo mu danna ga nan wajen inda aka rubuta turn off. To nan wajen inda aka rubuta turn off ɗin nan, za mu zo mu danna shi, sai mu ɗan jira. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun riga mun kashe shi. Kuma yanzu inda za ku jawo ku duba saman nan, za ku ga wannan alamar call forwarding ɗin nan ta ɓata. Wannan hanyar ita ce yadda ake gano sirrin mutum ta wayarsa. Saboda haka muna roƙon ku, ga wanda bai mana subscribe ba, ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon nan ya burge shi.